Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na 17. Wannan karan mata bugu 180 a JAMB, ta kuma ci WAEC. Bata sha wahalar samun admission a FUD ba, saboda ita Habib ya sanya mata a first choice. Sun bata pharmacy. Ta nuna ma Habib za ta ajiye aikinta don ta mayar da hankali a karatunta. Ya ce sam, ta yi haka nan. Ranar da bata samu damar zuwa aikin ba zai sanya a riƙe mata. Da ta fara halartar lectures ɗin ma, sai ta dage duka jiyar da take ciki wurin aikin take wucewa. Har a tashi, ta mayar da hankali ƙwarai kan karatun da take. Dan tana da tarin burika da take son ta cimmawa. Jamil ya hura mata wuta saboda taronta da Habib yana tayar mishi da hankali. Ga jami'a yanzu tana zuwa. Yana gudun kawai ne masa shigar sauri. Yana ta lallashin ta kan zai faɗa wa Abba, ta ce a'a, ita ba za ta aure shi ba. Idan ya ce saboda me, ta ce ita ya yi mata ƙuruciya. Dariya kawai yake mata ya ce sai an gwada akan sannan ƙwarai. Ta ba shi dama, sai ta ce a'a. Wata ranar Ladi tana ɗaki tana bita karatun da aka yi musu saboda tana da test gobe. Husaina ta shigo ta shaida mata tana da baƙuwa. Dan kwalin bakacin lafiyar da ke jikinta ta rufe kanta, sai ta sauka gadon ta fita ɗaki. Bayan baƙuwar ta fara gani kafin ta isa tsakiyar falon, suka kalli juna. Mamaki ya rufe ta ganin Dr. Mariya Adamu, mata Habib. Ta sanya murmushi a fuskarta ta fara yi mata sannu da zuwa. Ganin an cika gabanta da kayan maraba da baƙo, sai bata yi yunƙurin yin komai ba. Ta zauna suka gaisa. Daga gaisuwar ba su sake cewa komai ba, ta miƙe ta ce ta gaishe ta. Rumana ta ce ta gode. Ta bi ta a baya suka fita har inda ta ajiye motarta. Da alama ta gama da wurin sarkarta bata shiga ba. Ta shiga motarta. Ta tsaya ta rungume hannu a ƙirji. Sai ta ƙare ma Rumana kallo sannan ta ce, "Dole na zo ganin wanda dalin ya tare ni ya ce zai kawo min gida, ya raba mana sanda yake min ni ɗaya. Didiri ya ce yana son haihuwa, ita ta sa na ji sanyi. Na san ya kasa jure rashin samun bibi daga gare ni, shi yasa zai kawo mai haifa mishi. Good, na gode da karɓar da kika yi min." Ta gyara gilas ɗin da ke idonta, ta ɗauko ta kyakkyawar jakar leda, ta miƙa wa Rumana. Da ta rasa wani tunani ya kamace ta, ta amsa ko ta amsa. Ta miƙa hannu ta amsa tare da yi mata godiyar ziyara, har da ɗawainiya. Ta ce ba komai, ta ja mota ta tafi gida. Rumana ta ja ƙafarta ta koma ciki. Bata bi ta kansu Jawahir da idanuwan suka rufe suna tsegumin zuwan dakta wurin ta ba. Ta wuce ɗaki ta hau gado. Tunanin maganin matar suka rufe ta. Me take nufi da kalamanta? Habib ya ce yana son baby. A taƙaice tana faɗa mata Habib na son aurenta ne don ya haihu? Ba don yana son ta ba ko me? Tana kallon wayar da tana haske sunan Habib na yawo ta kasa ɗauka. Haushin Habib take ji ko na matar, ta rasa na wanne take ji a cikinsu. Ta miƙe ta shiga toilet. Sai da ta fito ta kabbara sallah azhar. Da ta idar ta daɗe tana addu'a Allah ya mata zaɓi, kai ya bata da zaɓinta. Ya yi mata zaɓi na gari. Da abin ta wuni sai dare ta amsa kiran Habib. Ya ce yana ta kiranta ba ta picking, ko jikin ne? Ta ce a lafiya lau take. Suka ɗan yi hira. Ya ce Mariya ta zo ko? Ta ce eh. Ya yi murmushin da ta ji sautin shi a kunnenta. Ya ce to ya kika ganta? Ta ce na yaba mata ƙwarai. Tana daga cikin ƙalilan mata na wannan zamani. Wannan karin dariya ya ce me yasa? Ta ce ta burge ni, bata ɗauki mugun kishi na matan wannan zamanin ba. Ya ce a madadin my wife, ina taya ta godiya da wannan yabo. Ta taɓe baki. Sai sannan mata tana da ledar da ta bata. Tabbas ta manta da ita bata buɗe ba. Tana magana da shi ta isa cikin kayanta inda ta sanya ledar. Ta ciro ta dawo bisa gado ta zazzage. Turmin zani ne na atamfa sai kayan kwalliya dangin su jan baki da hoda da turare. Kamar ta faɗa mishi abin da ta kawo mata, zuciyarta mai shegen kishi ta hana ta. Sai ma faɗa mata da take, ta zo ne kawai ta ƙare miki kallo, ta faɗa miki dan mijinta na son haihuwa yake neman ki. Ta tattara kayan ta mai leda, ta mai inda ta ɗauko. Sai da suka gama wayar ta ci gaba da karatunta da zuwan Mariya ya hana ta. Da safe sai da ta wuce makaranta ciwon mai gidan na ɓoye tashi, ita kuma tana can sai ga kiran baby, yarinyar Gwaggo Jamila. Ta yi murna sosai dan sun kwana biyu ba su gaisa ba. Sun sha hira sosai. Dama tun farkon wayarsu ta faɗa mata babbarsu tana aure a cikin Abuja. Ita da ƙanwarta suke karatu a halin yanzu. Da ta tashi sai ta wuce wurin aiki. Sai da ta koma da yamma ta samu Abba cikin ciwon. Ta damu matuƙa saboda tana son Abban yanda yake son ta. Gintsiyawar haɓan ya saka aka mayar da shi asibiti. Isuwa Habib ya fara shirye-shiryen fita da shi Cairo. Dan ba haɓan kaɗai ba ne, diabetes ɗinsa shi ma ya tashi. Gidan gaba ɗaya ba kwanciyar hankali. Rumana ta dage addu'a Allah ya ba shi lafiya. Da Hajiya Karima aka tafi, sai mazan 'ya'yansa na kowane ɗaki mutum ɗaya. Sati 2 suka yi suka dawo. Ranar da suka dawo Rumana ba ta da lecture. Don haka aikinta ta tafi. Tun daga wurin aikin ta samu labarin dawo da shi. Kamar ta tashi lokacin ta dai zauna ta ci gaba da aikinta.
Wanda Habib yake matuƙar yaba mata ci gaban da aka samu daga soma aikinta. Dan ta riƙe gaskiya, tana aiki bisa amana, ba cuta ba cutarwa. Salarinta ya ishe ta. Ba wata hidima gare ta ba sai ta siyan kayan kwalliya. Babban abin da ta yi mayar da tsara kayan ɗaki sababbi da za ta tare a sabon gidanta. Ta sanya mata kaya a shagon waje. Aka yi windo, wanda za ta dinga tsayawa daga cikin shagon ana miƙo kuɗi a saya. Sai da suka gama komai, ta sanarwa Bello za ta tashi. Ya tsalle dire ya ce sam, ya faɗa wa babansa Baba Sale. Ya same ta. Duk biyayyar ta sun kai ta ƙarshe. Ta ce ita kam za ta matsa ta ba Bello wuri shi da matarsa. Bello da ya ga Baba Sale bai tsayar da ita ba, sai ya mata barazana da aurenta idan ta tafi. Ta ce saki nawa ne dan ta sani. Sai ya jagale ya ce, ban sake ki ba Su'ada. Ta ce to ni zan tafi. Idan bai maka ba ka aiko min da takardata. Sai da ta fita daga gidan ta kwashe 'ya'yanta ta yi ma Ayya sallama, wanda ta yi ta kukan tafiyar Su'ada. Ta ce za ta dinga aiko Walid ya kawo mata abinci. Za ta dinga zuwa ta kwashe kayanta ta yi mata wanki. Su'ada ta koma gidanta da shirin komawa karatu, yaran da suka ci gaba da zuwa makarantarsu. Da ta koma gida ba ta yadda ta fara shiga wurinsu ba, sai da ta shiga wurin mai gidan. Ta same shi zaune da yaransa maza su biyu. Ta zauna a ƙasa kamar yadda ta saba. Ya dubi ta cikin murmushi, ta soma gaishe shi da tambayar jiki, ya ce alhamdulillah. Ya tambaye ta aiki da makaranta, ta ce duk alhamdulillah. Ba ta da matsala. Ya ce ta dage. Ta dan daɗe a wurin shi kafin ta tashi ta tafi. Ta yi wanka ta ɗauro alwalar sallar magariba ta fito, ta yi kwalliya sama-sama. Sai ta sanya riga mara nauyi, ta ɗaura gyalenta a kanta. Kiran Fauza da ya shigo ya saka ta fita. Can suka haɗu inda suka saba haɗuwa suna hira, wadda rabin hira kan aure ce. Tana faɗa ma Rumana shekarunta sun fara tafiya. Ka gama karatu ya kamata ka samu ka yi aure. Rumanin ma da ke faɗa mata aure lokaci ne ta yi haƙuri ta dage da addu'a. Ita ma hankalinta ya rabu kan nata al'amarin. Suka gama hirarsu za su rabu, kiran Su'ada ya shigo wayarta. Sai da kuma bisa kujera ta zauna tana amsa wayar. Fauza ta tafi, kamar jifa Jamal ya faɗo wurin. Kujerar da Fauza ta tashi ya zauna yana fuskantar ta. Ta gama wayar za ta miƙe ce wurin ki na zo. Ta dube shi ta ce, ina jin ka. Ya zuba mata ido, ina maka kwana? Kamar bata fahimci me yake nufi ba ta ce, game da me fa? Ya fitar da iska ta baki. Ina ta binki kin ike bayan dama na fito aurenki. A shirye nake ne haka. Ta kalle shi kawai. Ya yi haƙuri Jamal. Ba aure a tsakaninmu. Ya saurin cewa saboda me? Saboda na faɗa maka, ba ka da buƙatar sai na yi ta maimaita maka. Me yasa kike cin fuskata kina faɗa min ban isa aurenki ba? Shekaru na 28 shine ban isa na aure ki ba? Na gaji da rarrashin ki, zan yi abin da ya dace. Daga kai tashi ya tafi. Ta bi shi da kallo har ya ɓace maganinta. Sai ta miƙe ta bar gurin. Ko ta shiga ɗaki sam ta kasa kwanciya, jikin miro ta tsaya tana duban kanta. Sura mai kyau Ubangiji ya yi mata kyauta da ita. Ita ɗin mata Fauza shekarunta tafiya suke yi. Tana cikin shekara ta 25. Tana buƙatar aure a karan kanta. Sannan tana so ta fi gidan Baraka, ita ma ta kama ɗakinta. Me ke faruwa da Habib da ba zai fito sai ya aure ba? Tana son shi. Sai wannan Jamal ɗin da bata ga ta inda ya dace da shi ba ne yake uzurawa rayuwarta. Ta tuna maganar shi da yau. Zai yi abin da ya dace. To me zai yi? Baraka ba ta son shi da ita. Ita ɗin ma ko Barakan ba ta yi haka ba. Ta sha kuruminta. Ba za ta auri ɗanta da shekara 3 ne tsakaninsu ba. San abin bai bayar da citta ba. Tana son idan ta bar Baraka, ta bar ta kenan. Ba ta son wata alaƙa mai ƙarfi ta cigaba da wanzuwa a tsakaninsu. Ta taka ta isa windo ta dafa shi tana kallon harabar gida wanda take cikin haske sosai. Me yasa Habib sai mata haka? Take ta tambayar kanta. Har Allah ya gaji shi ta tsayuwar ta bar wurin. Ta hau gado ta kwanta ta rufe rabin jikinta. Nan ma tunanin ta dasa da ta gaji ta tashi ta ɗauro alwala ta yi nafila raka'a biyu ta roƙi Allah ya yi wa damuwarta. A nan inda take zaune bacci ya fara cin ƙarfinta, ta rarrafa ta haye gado ta kwanta. Da safe sai tsaye ta karya saboda ta makara, ta isa kicin da sauri ta dire kwaf ɗin da ta sha ti ta fita. Mama Turai shugaban masu aiki ta faɗi ɗin Anti Baraka tana yi mata adawo lafiya. Duk saurin da take haka nan ta wuce gaishe da mai gida, dan ba ta iya fita ba ta duba shi ba. Ta same shi zaune kamar kullum, sai dai yau ba kowa a tare da shi, yana da sakin lallausan murmushi. Ta zauna ta taya shi murmushi, sai ta gaishe shi ya amsa, sai ya kira sunanta. Ta amsa da wata faɗuwar gaba da ta ji ta kawo mata ziyara nan take. Na ji daɗi sosai, na yi murna da farin ciki ƙwarar gaske. Da Jamal ya kawo magana kun daidaita ke yake so, yana kuma son a yi magana auren ku nan kusa. Allah ya muku albarka ya albarkaci auren ku. Na so abin nan tun Jamal bai furta ba. Ko ba shi ba wani cikin ‘ya'yana na yi sha'awar ya samu wannan alherin. Ke ɗin yarinya ce ta gari, ko bayan raina Jamal zai yi alfahari da aurenki. Ko kuma ki damu da wasu halaye nashi. Insha Allah da yayi auren zai bari ya saitu ya zama namiji Don dama matsalar da ya samu daga mahaifiyarsa ne, da take ganin yana da fifiko da sauran 'ya'yanta. Zan yi magana da shi baba na can Katsina. Allah ya muku albarka. Rumana ta shanye hawayen da suka taho mata, sai ta miƙe. Har ta fita yana ta kwarara mata albarka. Ƙafafuwan da take ji kamar ba za su ɗauke ta ba ta ja zuwa wurin mota. Hannuwan da ta saka ta rufe fuskarta, hawaye na zuba. Ya za ta yi ta faɗa wannan bawan Allah mai tsananin karamci a gare ta, ba ta son ɗansa Jamal. Ta ina za ta fara? Ya za ta yi da Habib? Har sa kai wurin aiki zubar da hawaye take yi. Sai da motar ta tsaya ta share fuskarta, ta shiga wurin ba fara'a. Ta zauna a kujerar ta shiru. Har ta ji shigowar saƙo cikin wayarta. Ta jinyo ta ta duba. Daga Habib ne, irin san da yake mata ya bayyana mata, da matsuwar da ya ta zama tashi. Ta zauna cikin shiri, zai shigo garin gobe da kyakkyawan albishir, ta ajiye goron tukwici. Ta ajiye wayar cikin sanyin jiki, a hankali take farta, ihu bayan hari ya Habib. Idan ba taimakon Ubangiji ba, ƙoran bakinka zai ja mana tafka babbar asara. Ta share siririn hawayen da ya gangaro ta gefen idanta, tana ta aiki cikin rashin walwala. Har aka yi sallah azhar tana zaune inda ta idar da sallah. Jamal ya shigo, ta dube shi sai ta mayar da kanta ƙasa. Wani murmushin cin nasara yake saki, ta miƙe ta zare hijab ɗin jikinta, ta ninke ta sanya a jaka. Ta ɗauko vel ɗin da ta sanyo. Jamal ya ɗauko kallon ta tun daga sama har ƙasa, ta ɓalla mishi harara. Ganin irin kallon ƙurillan da yake mata, ta yi ƙwafa. Tun wuri Jamal, ina mai baka shawara ka koma inda ka je ka ƙulla zancen ka ka warware shi. Kana sana Habib nake so yake so na. Zaka je mu abu da maganar muna soyayya. Yaushe na taɓa soyayya da kai? Ni ai ina son ki. Kar ki damu da ke ba kya so na. San da nake miki ya ishe mu, zai riƙe mu a zaman auren. Ta nuna shi da yatsa. Ka koma ka faɗa mishi ba na son ka, ban taɓa son ka ba. Ba zan je ba Rumana, ina son ki kuma sai na aure ki. Ta zauna a kujerar da bata ƙara ce mishi komai ba, har ya gama kallon da yake mata. Wanda ƙarshe baƙin gilas ya sa ya rufe ƙwayar idonsa, ya ci gaba da kallonta. Yi mata sallama bata tanka mishi ba ya tafi. Da aka tashi ta wuce gida, wurin Abba ta fara shiga. Bata yi niyyar daɗewa ba, amma yanzu ma zaunar da ita da magana aurenta da Jamal. Yi mata bayanin zai tura Jamal Abuja gidan motocinsu idan an yi aurensu. Zai ba shi aikin ne don ya riƙe mishi aurenta da kyau. Ita ma yana so ta ilimi mai zurfi don ta taimaki kanta. Zai ba ta jari ta yi sana'a. Idan kuma Jamal ɗin ya amince da aikinta, zai buɗe wani kamfani a Abuja, irin wannan na Jigawa, sai ta ci gaba da aikinta. Tana sauraron shi a fakaice tana share hawayen da ke taho mata. Ta rasa yadda za ta buɗe baki ta faɗa mishi ba ta son Jamal. Ita ba ta taɓa soyayya da Jamal ba. Habib shi take so, ya taimake ta ya mai da zancen shigan Habib. Ta yi masa sallama ta tafi. Ranar ko abincin kirki bata ji ba har ta kwanta. Da safe ba ta da wani kuzari na shirin tara Habib. Ta tafi gaishe da Abba, ta samu Habib zaune a falon, amma da mazan gidan na kowane ɗaki. Kenan har da Jamal. Hannu suke sanyawa a wasu takardu da Abba ya ba su umarni. Habib ne ya sayi a wurin shi. Da ta gama gaisuwar bata zauna ba, ta koma ɗaki. Ba ta da niyyar tafiya aiki. Kuma bata kira mai riƙe mata kujerar ba idan ba ta nan. Tana kwance a gado tana ta juyi kamar wanda ciwon cikin ajali ya kama. Lokaci-lokaci tana share hawaye. Usaina ta zo kiranta, abbansa na kira. Gaban ta ya buga da ƙarfi, ta miƙe ta sanya hijabi ta fita. Ba ta yi mamakin ganin Habib zaune ya dafe kunnuwansa da duka hannayensa biyu ba. Ya cire hularsa tana gefen shi, ga Anti Baraka can zaune ranta ita ma a matuƙar ɓaci. Sai Abba. Rumana ta zauna a ƙasa cikin sanyin jiki. Abba ya gyara murya ya soma magana. Habib ya zo min da maganar son auren Rumana a yau. Yayin da Jamal ya zo min da tashi maganar jiya. Dole cikin ku ɗaya haƙura ya ban ma ɗaya. Kuma kai Habib, kai ne babba. Kai ya dace kai wannan sadaukarwa ga ƙaninka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Habib ya ta maimaitawa. Duk da sanyin da ke falon, hula sai ɗauko yana fifita fuskarsa. Rumana ta fashe da kuka ta tashi ta tafi. Kifa ciki dai a gado dai ta rusa kuka har ta ji murya Anti Baraka bisa kanta. Ba kuka ya kamace ki ba Ruma. Ba kuka ya kamace ki ba Ruma, mu ya kamata kuma ba mu yi shi ba. Menene na kuka kin tsinci dami a kala? Ƴaƴan jasafa na guda biyu Ruma suna gogoriyo akan aurenki. Kin ci galaba a kaina Ruma. Amma kuma yaro bar murna karanka ya kama zaki. Kar ki murna da samun nasara auren Jamal, yaro ɗan ya sharaf da kika kusa girma. Ni din ce dai Baraka, ina nan ina jiran ki, kuma ina yi miki albishirin rashin samun kwanciyar hankali muddin kika auri ɗana. Alhaji ya fi ƙarfi na tabbas, ba zan yi jayayya da shi ba, amma sai ya yi da na sanin wannan abu da zai ƙulla. Ta fita ta bugo ƙofar da ƙarfi. Rumana ta tashi zaune. Tabbas barin gidan nan ya kamata, amma ina ta dosa, ta tambayi kanta, babu amsa. Su ma Katsina yadda ba sa buƙatar ta ba ta sha'awar zuwa gare su.
Da za ta iya da ta haɗa kayanta ta sulale ta bar gidan nan. Ta sauka daga gadon ta fara haɗa kayanta, sai ta sare, ta ji ba za ta iya ma dattijan nan butulci ba. Ta koma ta zauna, sai wayar ta shiga ƙara. Ta dube ta, sunan Habib ne ke saman sikirin ɗin. Ta kasa ɗagawa har ta katse. Sai sabon kuka da take. Kuka mai tsananin yawa ta kafin wani kiran ya sake shigowa. Ta miƙa hannu ta ɗauki wayar, ta kara a kunne. Jimriya sai haddasa mata wasu sababbin hawaye, wani sabon san shi take ji yana ratsa ta. Shikenan a karo na biyu za ta rasa masoyinta? Kina ji na Rumana, ki same ni a nan layin bayan mu yi magana. Ta tsinkaye muryarsa. Tana kare da wayar a kunnenta har ya kashe. Tashi ta miƙe da hijabinta a jikinta bata cire ba, wayar na riƙe a hannunta, ta fita daga ɗakin. Anti Barka na tsaye a falo, ‘'ya'yanta ma na tsaye cirko-cirko. Kana ta sarfa bala'i, bata tsaya ba ta fice. Tana tafi tana waiwaye har ta shiga layin da take zaton ganin motarsa. Sai da ta shiga layin sosai ta ga motarsa. Ta ƙarasa tana jin numfashinta yana neman yi mata wuya. Ta kama murfin motar ta buɗe ta shiga. Bata yi ta sun haɗa ido ba, shi kuma ya ɗora kansa a stiyarin. Ta yi ta share hawaye kafin ta ji ya ambaci sunanta. Ta ɗago jajayen idanun da tun jiya take zubar da hawaye da su. Me yasa kika bani na faɗa soyayyaki? Kin san kuna tare da Jamal. Ta share hawaye. Ko ɗaya bana tare da Jamal. Jamal ya nemi soyayya ta, ban amince da shi ba. Ba da izini na ya je ga Abba ba. Me yasa baki faɗa ma Abban yanda al'amarin yake ba? Abba ya shiga murna da farin ciki ne kawai, bai nemi jin ta baki na ba. Ko ya nema zai wahala na iya buɗe baki na ce ban san jininsa. Shi ɗin baya ne goye marayu. Taras ubana shi ne riƙon da na tabbatar nema ya ce. Ina tsoron zama butulu. Sai ta fashe da kuka. Abai ya wuce shi ke kawo rabon wani. Jamal ya shammace ni. Baki taɓa bani labarin akwai wani abu a tsakaninku ba. Da ban yi sakacin da na yi ba. Na tafka babbar asarar da zai wuyan gaske na mayar da ita. Suka zauna a motar shiru na kusan mintuna 45 kafin ya ce ta je gida. Ta sauka daga mota a hankali. Har lokacin kuka take. Tana shiga falon Jawahir ta tare ta. Ke kin isa auren ya Jamal? Ke wace ce? Wallahi tun wuri ki je ga abu ki kwance wannan shirin. Rumana ta mata wani mugun kallo. Idan na kifa, idan kika ji mu kaɗai mun ishe ki, ba ma sai mumi ta shiga ba. Bata ga lokacin da Rumana ta miƙo hannu ba, sai dai ta ji sauka wani mahaukacin mari mai matuƙar ƙarfi cikin fuskarta. Ta kiɗime ta kurma ihu. Rumana ta bi ta da duka da iya ƙarfinta. Jamal ne ya bullo daga ɗakinsa, ganin abin da yake faruwa ya yi saurin shiga tsakani, ya janye Rumana. Jawahir da ke ta kuka ta shiga surfa ma Rumana zagi da goron sun taimaka mata daga cin arziki ta yi ma yayansu asiri. Marin da Jamal ya ƙara wanke fuskarta da shi, yi daidai da saukowa Baraka da Kalisa da kira. Kai, kai, za ka shi min yarinya akan wata 'yar iska? Ta iso ta kama ɗiyarta za ta zuba ma Rumana mari, ta matsa, sai ta hankaɗa mata Kalisa da take tsaye. Ai kam sai a fuskar Kalisa. Kalisa ta ƙwalla ihu, Rumana ta ja baya tana huci mai nuna ko Baraka ba za ta saurara mata ba. Ai kam ta shiga zagi da aibata Rumana, har da gorin zuwan ta Saudiya. Ila ma ta kwaso ciwo ne ta zo ta sanya wa ɗanta. Rumana ta fashe da kuka ta yi ɗaki, Jamal ya bayanta. Duk kiran da uwar ke mishi kuma bai tsaya ba. Ta faɗa bisa gado. Ya dinga kiran sunanta, ta ɗago suka haɗa ido. Dan idan da ya bashi tsoro. Haka kake so ko? Musibar da ka zaɓi ka jefa ni kenan ko? To wallahi ka bi sa'an ta Baraka ƙina. Duk da kana sona ba za ka jona min wannan bala'in na auren ka ba. Haka zan rayu fa cikin ƙiyayyar su. Ina son ki Rumana. Wa ya faɗa miki idan na aure ki zan baki kusa da su? Zan kai ki can inda ba wanda ya isa ya isko ke ci miki mutunci. Zan tsare mutuncinki. Abba zai bani dukiya mai yawa wadda zan kula da ke. Da kalla mishi harara. Ka koma wurin Abba ka warware wannan kullun da ka haɗa. Ni da Anti Baraka ba za mu taɓa shan inuwa ɗaya ba. Ya ce ki yi haƙuri. Ba zan iya ba saboda ina son ki. Rumana ta miƙe. Ina za ki? Zan faɗa wa Abba gaskiya al'amari. Habib nake so ba kai ba. Ta fita daga ɗakin ba daga kiran sunanta da yake yi ba. San ta Baraka na faɗan har lokacin. Jawahir kuka take ita kuma tana bala'i. Tana shiga falon Abban, Jamal ma na shiga, duk da ciwon da ke damun dattijan sai da ya murmusa. Jamal ya zauna a kusa da Rumana a ƙasa da ta zauna. Kafin ta fara gaishe da Abba shi ya fara, fuskar Abban ta cika da annuri. Masha Allah, masha Allah. Jamal ne haka? Kai, alhamdulillah. Kai, alhamdulillah. Da sani insha Allah Allah zai ji kukana. Ina ganin ko lokaci yayi ta sanadin wannan auren ne Rumana. Allah ya miki albarka. Ina ganin kuma lokaci yayi ta sanadin wannan auren ne. Rumana, Allah ya miki albarka. Amini na alƙali duka da ƙani na Alhaji Umar sun tafi Katsina kai sadaki da kuɗin na gani ina so ake cewa Allah ya sa albarka a wannan aure. Rumana gaban ta yi wani irin bugawa, wani irin sanyin jiki ya mamaye ta, ta sunkuyar da kai.
Dattijon ya ci gaba da bayyana tsantsan farin cikin shi kan wannan aure. Jamal ya nemi a bashi manaja a kamfanin Alhaji na Abuja don ya ɗauke Rumana su nesa da gida. Alhaji ce, duk da yanzu bani da cikakken iko da shi, ba zai gagara ba, an baka. Cikin wata irin murna yake godiya, Rumana ta miƙe ta yi abban sallama, ta ce za ta makaranta. Jamal shi ma ya miƙe suka fita tare. Yana ganin sun fita, ya tare ta, wani kallo yake mata, ta sa hannuwanta duka biyu ta ture ƙirjin shi ta wuce. Da shigar ta ɗaki wanka ta ta fito ta zauna a kujerar madubi. Ta daɗe tana mulkawa jikinta mai, saboda duniyar tunani da ta dula, kafin kukan wayar ta ya dawo da ita hayyacinta. Kamar kar ta ɗaga ganin sunan Baba Sale don ta san wani takaicin ne zai ƙara mata. Sai dai kamar an tunkuɗa hannunta ta amsa kiran, ta sa hands free. Muryar Baba Sale ta kwararo, cikin tsananin murna da annashuwa yake wa Rumana albashir masu neman auren ta sun iso, da miliyan 2 su cif na na gani ina so. Miliyan 1, sadakinta miliyan 1. Baki ta tafi a ran da ta ce, ai sai ku haɗa duka su ma ku cinye. Shi kuma jin shirinta sai wata dariya cikin nishaɗi, ja'ira. Kunya yake ji? Ashe alheri ke kiran ki na kawo da auren ki da Isa. Ruman dai na jin shi, ufan bata ce ba, har ya ƙare ya kashe wayar. Ta miƙe tana neman rigar da za ta saka. Tana jaddada wa kanta banda mutuncin masu mutunci da darajar masu daraja. Da bata ga wanda zai yi mata auren dole ba, babu shi. Amma ko shi Jamal ɗin sai ta gasa mishi gida a hannu, da zai gwammace kiɗa da karatu. Ta sanya riga da zani na atamfa ta kashe ɗauri. Rigar ƙarama ce da ta zauna a jikinta. Ta fita neman ti ta sanya ma cikinta. Anti Barka da 'ya'yanta da ke kan dining suka bi ta da kallo. Jamal da ya ta shige kicin ɗin bai ba kallon inda ta shiga ba. Bata daɗe ba ta fito da ƙirar kwaf. Anti Barka ta ce, "Ke Rumana, ban yi miki shaidin shiga min kicin ba?" Ta ce, "Kin yi min." Dore ne ya kula kanci ya sa baki bari ba. Kafin Rumana ta yi magana Jamal ya yi saurin cewa, "Mumi, haba mana mumi." Rumana ta juya ta koma kicin ɗin. Ta dire kwaf ɗin da ta fito da shi, ta shiga ɗaki ta ƙarasa shirinta, ta fito ta bar gida. Jamal ma ya tashi duk ta fara karin nashi kenan, ya bi bayanta. Motar sai ya fito da ita. Sai dai juyin duniya ba ta yadda ta shiga motar ba. Har ta fita unguwar yana binta a baya. Ba ta da lecture sai ta tafi wurin aiki duk da ta makara. Tana zama kujerar ta yana shigowa da leda a hannu. Abinci ya kawo mata. Bata ko kan ledar ba, sai da ya tafi ta ci ta sha ruwa. Lokacin tashi ma ya zo tafiya da ita, bata yadda ta bi shi ba ta tafi. Ɗaki ta shige ta rufe ƙofa ta kwanta a gado. Jamal na zaune a falon. Gilman da yake son gani bata fito ba, har aka zauna cin abincin dare. Shiru ba Rumana. Kowa ya kammala sawa kuma kujerun palace na hirarrakin su. Shi kam ya kasa tashi. Me Rumana ta ce, da yunwa za ta kwana? Tunanin ya addabi kwakwalwarsa. Ya miƙe a hankali yake takawa ya shige ɗakin. Anti Barka ta bi shi da kallo kamar idan ta zai faɗo. Rumana da ke zaune tsakiyar gado, karatu ta tilasta wa kanta yi, duk da ba wani ganewa take yi ba. Sanye take cikin wasu riga da wando masu sulɓi, rigar fara wandon brown ta take gashin kanta. Ya jingina jikin ƙofa ya zuba mata ido, sai ka jikinsa gaba ɗaya ta tashi, komai na jikinsa ya miƙe. Ta ɗigo cikin masifa ta ce, "Me yasa kake shigo min ɗaki duk ta inda ka so?" Ya ƙara ƙanƙance idanuwansa. Daidai da sautin muryarsa ya sauya, ya ce, "Sai me dan na shigo? Ke ɗin matata ce, na biya sadakin ki yau. Ina da damar isko ki bisa gadon nan." Ta yi ƙwafa, ai kam da shine kuskure mafi girma da zaka tafka a rayuwarka. Alhamdulillah. To yanzu kar gida, nan za mu kwana. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara ne. Idan labarin na ƙayatar da ku, ku taimaka wa marubuciyar ta hanyar yi mata like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.